To fa wata sabuwa, yanzu yanzu rikici ya ɓarke tsakanin malaman addini da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Idan ba ku manta ba, yau yau ɗin nan dai kotun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ƙungiyar ECOWAS, inda ta ce lalle tana so a janye wannan hukunci akan duk wanda ya zagi manzon Allah ba za a yanke mishi hukuncin kisa ba. To wannan abu da kotu ta tabbatar, lalle abin ya jawo cece kuce, inda gwamnan Kano ya ce lalle shi fa ba zai yarda da wannan abu ba. Duk wanda ya kuskura ya zagi manzon Allah a jiharsa, musulmi ne ko kirista ko kafiri ko bai da wani addini, zaman banza yake, to lalle fa ya ce sai an yanke mishi hukuncin kisa, inda ya ce lalle 100% bai tare da wannan ƙungiya ta ECOWAS, inda wasu suke ganin dalilin da yasa ya kware ma ƙungiyar ECOWAS baya saboda ba yana jam'iyyar su ta APC ba ne, amma lalle da yana jam'iyyar APC lalle zai bi abin da suke so. Idan ko ba haka ba, zaɓe na gaba za su iya kayar da shi ko kuma su canza ɗan takara. Amma shi ko gwamna Abba Kabir Yusuf, kun ga dama ba jam'iyyar su yake ba, sannan kuma dama kun san ko a tsari na siyasa kun ga baya goyon bayan su, to barantana kuma a zo mishi da wannan ƙalubale. To dalilin da yasa manyan-manyan malaman addini suka yi ca akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka ce lalle wannan doka tasu ta ƙungiyar ta ECOWAS dokar banza ce, kuma lalle su ba su tare da ita 100%, kuma suna tare da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, tunda lalle ya yarda da abin da manzon Allah ya yarda da shi. Idan dai yanzu aka ce misali an cire wannan doka cewar duk wanda ya zagi manzon Allah ya riga ya ci banza, to kaga zage-zagen zai karu kenan, tunda kun ga dai yanzu a ƙasar nan duk wanda ya zagi manzon Allah musulmai suka yi ƙoƙari lalle su kashe shi, sannan su banka mishi wuta su kona shi. To amma ana yin haka din wani lokaci kuma a 'yan sanda sukan kama mutum su kai shi kotu a yanke mishi hukuncin kisa, ana ma yin haka. To amma mutane ba su daina abin da suke aikatawa ba. To barantana yanzu mutum ya tabbatar da cewar abin ba doka ba ne, idan ya zaga ba wani laifi da za a mishi, to kaga sai abin da aka gani kenan. Kuma yau ba wai manzon Allah da aka ce komai an yi dan shi ba, yau ko cewa kai an cire doka, idan ka zagi shugaban ƙasa kawai cewar ka zagi banza, idan ka zagi gwamna ka zagi banza, to lalle zage-zagen zai karu. Kuma duk wannan magana da suke cewar a cire wannan doka akan duk wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne ba, to yanzu ko cewa aka su cire akan cewar wanda ya zagi shugaban ƙasa, gwamna ba laifi ba ne, lalle ni na san ba za su yarda su cire wannan doka ba. To kaga ko tunda haka ne, don haka duk wanda ya kuskura ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to don haka kawai cin uban shi za a yi, ba za a wani ɗaga mishi kafa ba. To shi yasa da dama manyan-manyan malaman addini suka zo suka dinga yaba ma wannan gwamna, ganin cewar lalle ya bijire ma shugaban ƙasa. Duk da dai ana ganin irin wannan bijire ma shugaban ƙasa da ya zai iya ja mishi matsala, ko dai zai iya dakatar da shi ko kuma ya cire shi a gwamnan gabaki ɗaya, kamar yadda ya ma gwamnan Rivers, tunda ana ganin cewar kamar wannan abin da ya bullo da shi lalle hanya ce wadda zai iya dakatar da gwamnan. Dalilin da yasa kenan ya fito da wannan tsari na doka, idan gwamnan ya ce bai amince ba zai dakatar da shi, daga nan kuma sai ya tube shi, tunda dai kowa ya ga abin da ya faru a jihar Rivers, shi ma daga wani ɗan sa'in sa kaɗan. Dalilin da yasa yanzu aka dakatar da gwamna da 'yan majalisu gaba ɗaya na kimanin watanni 6. Sannan kuma gwamnan da ya hau yanzu a jihar Rivers shi ma abin da ya ga dama shi yake yi, ba wai yana yin abin da ya dace ne ba. To kaga lalle ya kamata duk abin da za a yi a dinga yin abin da ya dace. To kuma abin da ke can mutanen mu na yanzu shine kowa ƙoƙarin da yake idan ya hau mulki kawai ba zai yi abin da ya dace ba ne ba, a'a kawai zai son zuciyarsa ne. Lokacin da zai hau mulki haka zai zo dinga gaya ma talakawa, idan na hau mulkin nan lalle za ku samu sauƙi 100%. Kuma duk irin waɗannan maganganun da 'yan siyasa suke faɗa, lalle kowa san cewar maganar banza ne. Da zarar sun hau mulki, wani in ba a hoto ba ba za ka sake ganin sa ba, kai kusa da inda yake ba baka isa ka raba ba, saboda yana tare da jami'an tsaro, 'yan sanda da sojoji da 'yan manga, wanda da ka rabo kusa da shi za ƙoƙari a harbe ka da bindiga ce kai ɗan ta'adda ne. Alhalin kuma lokacin da ake zaɓen nan wani sai ka ga kafaɗa da kafaɗa kuke tafiya da shi duk inda za ku je da shi ba tare da an samu wata matsala ba. To amma fa da zaran ya riga ya ci gwamnan nan, lalle in ba a hoto ba ba za ka sake ganin sa ba. In kuma ka ga ya ƙara dawowa cikin al'umma 100%, to sai dai ba idan yana buƙatar zarcewa, to lokacin za ka ga ya fito ko ina kuma ana ta gaisawa da jama'a, yana zuwa ziyara jiha jiha, musamman in shugaban ƙasa ne. Idan kuma gwamnan ne, za ka ga yana bi local government government yana gaida mutane, yana ƙoƙarin dan Allah dan Annabi a sake zaɓen shi karo na biyu. Abinda ke faruwa kenan. Kuma wai ba wannan ma rikici akan cewar wanda ya zagi manzon Allah kar a mishi hukunci ba, a'a ku duba ku gani, yanzu dama Kano tana cikin rikici 100% akan masarautar da ake Yanzu kuna ganin wancan gwamnan da ya sauka yana hawa ya cire sarkin Kano, sannan kuma wannan gwamnan baccin an cire wancan sarkin yana hawa shi ma dawo da shi, tunda ya hau yanzu ana kan rigima ne akan wannan ta sarauta, kuma har yanzu wannan rigiman ba kawo ƙarshen ta ba. A wani labarin kuma za ku ji wani ɗalibi shi ma ya fito ya ma Abul Fatahi kaca-kaca, inda yake lalle abinda Abul Fatahi yake musu bayan mutuwan babban malami na Dutsen Tanshi, to lalle abun bai dace ba. Da dai ya ce ba zai fito ya maida mashi raddi ba, to amma dai ya gane cewa lalle ba tsoronsa ake ba. Dalilin da yasa ya fito ya masa kasa kaca kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share in bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Sani shugaban ECOWAS, waye shugaban ECOWAS din ne? Tinubu, Bola Tinubu. Ka sani cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙuri'ar mutanen jihar Kano ta masu tabbatar da dokar manzan Allah ce. Za ku ba wa wanda zai cire dokar manzan Allah ƙuri'unku? To wallahi za ka yi asarar ƙuri'un jihar Kano. Dama ba mu san ina ta dosa ba. To gashi za ka taɓa annabinmu don kai ne jagora a ECOWAS. To shugabannin ECOWAS, ku sani ba ma tsoron kowa in dai saboda manzan Allah ne. Ba ma kawaici in saboda kare manzan Allah ne. Ba ma ɗaga kafa ga duk wanda zai taɓa Annabi Muhammadu. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fidaka irdi wa nafsi anka ya Rasulallah. Kariya ga manzan Allah. Saboda haka ka sani, majalisar ECOWAS da kika zartar, Kano ta musulunci ce. Kano mabiya Annabi ne, masoya manzan Allah ne. Kowaye itaɓa Annabi, wallahi ko a yi mai hukunci ko jama'ar Kano su yi mai hukunci, ko wancan zindiƙin da kuke so ku yi amfani da dama domin ya fito, sai dai uwa ta haifi wani in ya fito. Abdul Jabbar ba, sai dai uwa ta haifi wani, amma ba shi ba. Saboda ku sani cewa Annabi ya fi kowa, Annabi ya fi mulkinku. Saboda haka ba ruwanku da mulkin shari'ar musulunci ta Kano. Gwamnan Kano, ka cika gwarzo in dai akan kare manzon Allah ne. Wannan janibi ne da za mu baka kariya saboda ka bawo dokar manzon Allah kariya. Mu muna son duk wanda zai taimaki manzon Allah, zai taimaki addinin manzon Allah. Lallai fitowar da yayi ya nuna mana shi masoyin manzon Allah ne, ya nuna mana musulmai yake jagoranta, ya nuna mana cewa shi ma mulkinsa ba komai ba ne saboda kare manzon Allah. Saboda sai ka isa za ka fito ka mayar musu da murya. In ba haka ba za su yi masa mai wayan kuruna, za su fara mai makirci. Ko ba haka ba ne? Ya karya dokar ECOWAS. Dokar ECOWAS dokar Allah ce? An karya ta. Ku nawa kuka karya? Za ku zo ku yi mana ƙaƙabe? Gwamnan Kano, ci gaba da mulkinka akan kare manzan Allah. Allah ka ƙara mai kariya saboda kare manzan Allah da yi. Wannan dokar, Allah ka cire mai tsoron munafukan nan. Dokar nan da ita tabbatar, Allah ka cire mai dokar maƙiyan nan. Allah kuma ka ba shi kariya da kariyarka. Kuma muna tare da kai 100% akan wannan doka. Ka zartar, kuma za mu baka kariya a mumbaranmu da almajiranmu. Ba dai murya ba ce ba za ta zo, ba ƙuri'a kake nema ba, ba wa Annabi kariya ka gani, ba wanda zai zubar da kai. Allah ne ke ba da mulki, ko ba haka ba ne? Allah ka taimaki addinin Allah. Allah ka ƙara wa gwamna ƙwarin gwiwa. Allah ka ba shi kariya da iya tafiyar da mulki. Wannan dokar, Allah isa idawo da ita gabansa kullum iganta domin jaddada ta da tabbatar da ita. Allah ka kare mu, ka kare imaninmu. Ba ma tsoron mai tsoro, ba ma tsoro. Allah, mun yadda mu mutu saboda kare mutuncin manzon Allah. Kai da kake a iya gidan duniya za ka yi mana. Yau Dr. Idris da kuka kulle shi, kun ci gaba yau? Allah ya ce faqdi ma anta qad, inna ma taqdi me hadhihi al-ayatu ad-dunya. Sun gama nasu daure dauren, ku jira daurin Allah. Ko ba haka bane ba? A iya gidan duniya kuka daure Dr. Idris, a lahira kuma fa?
Sai dai ku jira na Allah, ko ba haka bane? Tunda Allah ce wa ma rabbuka bi zallamin me, Allah ba azzalimi bane akan bayinsa. To mu dan ka daure mu ai tambari ne. In ka daure mu, mu ci gaba da yada tauhidin. In ka bar mu, mu ci gaba da yada tauhidin. In ka kashe mu, tauhidi ci gaba da yaɗuwa, ba dai ya mutu ba, kuma kariya ga manzon Allah ba za ta kare ba.
Mutane suna ganin bai kamata ina yin raddi akan wannan mutumin ba, wato Abul Fatai. To dalilin da yasa nake yin a kuke ga in yayi magana wani lokacin muke mayar masa da martani shine sabida mabiya, sabida masu sauraro, kada ya dilmiyar da mutane ko ba tare da sun ga dalili ba. Ko da za ka bata, to ka bata, amma dai da dalili a hannunka. Ka bata ne kawai dan kai ka ga dama. Bari ku ji mai Abul Fatahi ya ce. Yana so a kawo masa hadisin da yake magana akan cewa yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. To in dai har hujjar kake nema da gaske, ka tsaya ka saurara. Abul Fatahi dai, bari ku ji maganarsa ta farko.
Malam, menene gaskiya akan maganar cewa yawun bakin budurwa yana ƙara ƙarfin hadda? Shin a hadisi ne ya zo ko a aya?
Mu dai ba mu gani a hadisi ba, ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Don haka wanda ya faɗi wannan, in yana da gurin da manzon Allah ya faɗa haka, sai ya kawo.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kace in yana da gurin da manzon Allah ya faɗa haka sai ya kawo. To in dai har da gaske hujjar kake nema, to ga dalili. Tijjanin Sunna a bashi hujja dan yana magana akan maganan da kai ne.
Jabir dan Abdullahi ya yi aure. Annabi sai ya gan shi ya canza, sai ya ji su kanshi waɗansu abubuwa a jikinsa. Annabi ya ce mishi, yaya, ko kayi amarya ne? Ya ce, na yi amarya manzo. A bikiran am ba? Annabi ya ce, budurwa ka aura ko bazawara? Qala thayyiban ya Rasulullah. Ya ce, bazawara na aura. Annabi ya ce, fa halla bikiran, ina ma da a ce budurwa ka aura? Tula'ibuka wa tula'ibuha, tudahikuka wa tudahikuha. Annabi ya ce ta maka wasa, ka yi mata wasa. Wai shi zaman aure haka ake yi, ka sa ta dariya, annabi ya ce ta sa ka dariya. A riwayar Bukari, annabi sai ya ce mishi, fa aina anta min al'adharaya wa li'abiha? Annabi ya ce, to yaya kai sakaci, yaya kai sake game da 'yan mata da wasannin 'yan mata? A riwayar al'imamu Abu Daud, fa kaifa anta min al'adharaya wa lu'abuha? Ya ce mishi, ya kai sake, yaya kai wasa game da 'yan mata, budurwa da yawun bakinta? Domin yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Ba ku yadda ba ko? Yawun budurwa, yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta a baya, ina Sayyidina Usman cewa yayi ma Abdullahi dan Mas'ud, hallaka fi an nuzawwijaka bikran tudhakkiruka ma fataka? Mu aura maka budurwa ta tunasar da kai yarantanka, abinda duk ya subce maka ka manta. Yace mu aura maka budurwa ta dawo maka da karatu. Hadisin yana nan a cikin Bukari. Jama'a, mun fahimta?
Abu Ahmad saboda yana ɗan tasha, yanzu ya dubi irin Mallam Bello, ya ce wa Mallam Bello Yabo wai baki ne bai saba karanta da tauhidi ba. Malam Bello Yabo, Malam Bello Yabo shekara 40 da wani abu. Na rantse da Allah, ko da Malam Bello ya fara wa'azi, uwarka ba ta aure ba. Kai Abu Ahmad, yanzu fa ɗan madakhila sun yi ganin mutunci da darajar Bola Tinubu akan Malam Bello Yabo. Mu kuma mun san billahi lazi ba Bello Yabo ba, ko hujarar Bello Yabo ta yi Bola Tinubu. Don Annabi ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shi ina da yaqinin wallahi ko fata ya bai zuwa karanta, amma waya ce kai ganin mutunci ne, kana iya bashi kariya, amma malamin addini mai karantarwa ana alleli, kana iya iskanin daraja tai akan 'yan siyasa da an mafi yawansu kaskantattu. Abu na ƙarshe, akwai babban malaminmu a Sheikh Muhammad Bello Yabo hafizahullahu ta'ala, ya kai ziyara Bauchi domin ta'aziyya Wa al'ummar musulmai, khususan iyalan Malam Idris da kuma ɗaliban Malam Idris. To a ƙarshen jawabi ne ya ɗauko ta matsala game da Baffa Hotoro da mai kwano ta mai kwano ko abinda malam ya faɗa gaskiya ne. Wallahi ban taɓa ganin ɗan adam da ya ci zarafi ya ci mutuncin Dr. Idris ba irin Baffa Hotoro. Wallahi babu wasu maganganu masu muni da Baffa Hotoro bai wa Dr. Idris Abdulaziz ba, babu. Duk wani kaskanci da walakanci wallahi sai da Baffa Hotoro yawa Dr. Idris Abdulaziz, na rantse da girman Allah. Amma ka kalla dokta, saboda yana da zuciya farantacciya, duk abin da aka yi mishi na zagi da aibatawa bai gan shi ba. Da suka zo majalisi ne ya takadime su kuma ba su dama suka faɗi abin da za su faɗa. Kai in wani ne ka zage shi kuma ka zo, ai wallahi in ka zo majalisin wani malami in ka zage shi, na riƙe da Allah sai ka haita da gudu, kashi za a baka. Amma dokta bai haka ba. To wannan maganar da Malam Bello ya yi, sai suka fito suka yi maganganu, musamman wani ɗan tasha da aka ce ma Abu Aman. Abu Aman saboda yana ɗan tasha, yanzu ya dubi irin Mallam Bello ya ce wa Mallam Bello ya bau wai baki ne bai saba kanta da tauhidi ba. Malam Bello ya bau, Malam Bello ya bau shekara 40 da wani abu. Na rantse da Allah, ko da Malam Bello ya fara wa'azi uwarka ba ta aure ba. Kai Abu Aman, ko da ya fara kanta da al'umma, kuma babbar da'awar Malam Bello wallahi tauhidi ne. Ku tambayi 'yan izala su ba ku labari. Tauhidi shi abinda malam yake sawa gaba wajen karantarwa. Malam Bello ya karantar da kitabun tauhidi, gundarin kitabun tauhidi. Bayan ya karantar da shi, ya karantar da Fathul Majid, sharhu kitabun tauhidi ya karantar da shi. Sa'an nan kuma Aqidatul Wasitiyya da matanin da sharhi malam ya karantar da sauran littattafai na aqida. Wasu abin da suke duhi wa duk karatun da zaka yi sai ka zo duniya ka nuna maka kana karatu littafi kaza, kai sakare. Ba haka abin yake ba. Malam Bello ya bayyana karantar da aqida tun kafin uwarka daura mata aure. Sannan na rantse da Allah, Bello ya bo ya hi ku ga sunnar manzon Allah. Abinda malam ya karanta yanzu, ku kallaci Sahih Bukhari jama'a. Malam Bello ya fa ya karanta da Sahih Bukhari min bidayatihi ila nihayatihi, ya karanta da shi fa. Sahihu Muslim, Malam Bello ya karanta da Sahihu Muslim daga farko da har ƙarshe fa. Riyadu Salihina ya karanta da shi fa. Sunanu Abi Dawuda yana nan yanzu ana kusan mujallaji na ƙarshe. Ga tafsiri Raddul Azhan, Malam Bello ya mai karatu ba sau ɗaya ba sau biyu ba, aka karanta da ɗalibai shi. Haka nan yanzu yana kuma tafsiru Ibn Kathirin da sauran littattafai masu yawa waɗanda malam ya karantar. Ga su at-targhib wa tarhib wanda Malam Bello ya baka yi. Wai ka fito ka ce wai malam baki ne bai saba karantar da tauhidi ba. Kai bakin ka da ma da bai da tsarki sai cin mutuncin malamai, sai afka mutuncin malamai. Alhalin luhumul ulama'i masmuma, naman malamai dai gare shi. Kai maganganu ɗan tasha, wallahi ka shiga taitayinka. Na rantsa da Allah, duk wanda ya ce mana kula sai mun ce bai caccas. Wallahi kowaye, ba wai mun ce malam bai da kuskure ba, malam yana da kuskure a matsayin malam dan adam. Kuma duk dan adam wallahi babu wanda ke da kamala in ba manzo Allah ba. Amma duk wanda ba manzo Allah ba za a same shi da bi kurakurai. Shi sa lokacin da aka wa Umar bin Abdul Aziz tambaya game da Nana Aisha da Aliyu game da yaƙin Siffin da yaƙin Jamal, sai ce tilka dima'un kaffa Allahu yadayya anha wa ana akrau an aga misa lisani fiha. Don haka Malam Bello abin da ya faɗa gaskiya ne, game da abin da ya faɗa gaskiya ne. Babban manuharku yanzu kun fi ganin girman 'yan dimokuraɗiyya akan malaman addini, kun fi ganin girman 'yan dimokuraɗiyya akan malaman addini. Yanzu ku kuna iya zuwa ku kawo malami ku ci mutunci ne, wai ku ce wai ba a maganar shugaba sama mimbari. To mu mun yi maganar shugaba sama mimbari, ku kashe mu. Yanzu fa 'yan madakhila sun yi ganin mutunci da darajar Bola Tinubu akan Malam Bello Yabo. Mu kuma mun san billahi lazi ba Bello Yabo ba ko kujerar Bello Yabo ta yi Bola Tinubu.
Don Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shi ina da yaƙinin wallahi ko fata ya ƙwarfe zuwa karanta, amma waya ce kai ganin mutunci ne, kana iya bashi kariya, amma malamin addini mai karantarwa ana alleli kana iya iskanin daraja ce akan 'yan siyasa da an mafi yawansu kaskantattu ne mushrikai. Alhalin manzo Allah na cewa afdalul jihadi kalimatu haqqin inda zi sultanin ja'ir. Don haka mu da wagga mudakhila, Allah Ubangiji shi walgaza ta, Allah shi wargaza ta. Don haka wallahi wannan su matabi na ban ma so yin maganar nan ba, amma dai za a yi nan su matabi na. Don haka Malam Bello Yabo, ko kun ko kun so, wallahi alkhairai ne sun fi kura ne yawa. Sannan babban wasiyar da malam yawan Albani akan da'awar da Albani yake ta kanta da tauhidi, ya ce kada a tsaya a ci gaba, in ba su ci gaba ba su ci su yi mi su ci amanar Malam Idris akan tauhidi. Malam ya masu wasiya, sai ce za a na a yi hattara da ku don munafukai kuke, saboda wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum. Allah ta qatalahum Allah. Allah shi mun muwafaka.